Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Fassarar jawabin shugaban ƙasa General Darmai Abdulrahman Tchiani da ya yi a ranar yau domin cikar shekara 2 da karɓar mulki na ƙasa da gwamnatin CNSP. A gurguje dai, shugaba da farko ya kira ga 'yan ƙasa inda ya yi shinshina da ban girma a kan yunƙuri da aka yi tsawon shekara 2 ana tafiya tare tsintsiya maɗaurin ke ɗaya ga al'ummar ƙasa a kan samar da cikakken 'yanci domin amfanuwa da farin cikin al'ummar ƙasa baki ɗaya. 'Yan ƙasa na gari wanda suka jure zafin rana da wahalhalu daban-daban domin su ga an gina ƙasa ta zamto abin da ya kamata, ta kai matsayin da duk wani ɗan ƙasa zai yi alfahari da ita. Tsawon shekara 2 ana ta gwagwarmaya ga baki ɗaya ba tare da gajiyawa ba domin a kyautata rayuwar yau da kuma masu tasowa a goben ƙasa. An jure tsangwama da hantara da kuma kowane irin zafi da ƙuna domin a ga an gina ƙasa a mataki da ya fi dacewa. Bayan abubuwa da ƙasa ta fuskanta wanda ya sanya ƙasa ta samu matuƙar tsaiko a wani yanayi, kama daga rihe duk wasu abubuwan da ƙasa take akwai a ƙasashen waje, imma wasu abubuwan amfani da kuɗaɗe na ƙasa wanda yake akwai a ƙasashen ƙetare. Baya da haka kuma da yaƙi da ake ta fama da ƙungiyar ECOWAS, musamman ma yaƙi na kafofin yaɗa labarai wanda ake ta yaɗa farfaganda akan ƙasar Nijar da ƙasashen AES. Wanda cikin ikon Allah 'yan Nijar sun yi iya ƙoƙarin su domin su ga sun fitar da Nijar daga cikin wannan ƙangi. Kuma ba don komai ba, al'ummar Nijar sun yi haka ne domin son da suke ma ƙasar su da kuma kyautata zato da suke yi da fatan ganin ƙasar ta kai mataki wanda ya fi dacewa da ita a yau da gobe. Duk da wannan ƙoƙari da aka yi da kuma dauriya da juriya da aka yi, yana da kyau a fahimci cewa sakamako ba zai taɓa zuwa lokaci guda ba ko lokacin da ake tsammani. Yanda ake tsammanin ganin sakamako cikin ƙanƙanin lokaci abu ne wanda zai matuƙar wuya, saboda abu wanda aka tsara shi dole ne ya kasance ana da dogon lissafi da buri a kai. Babu yanda za a yi abin da aka yi jiya a ga amfanin shi a yau, idan kuma aka ce hakan ake so a gani, to ba shakka gaggawa za ta kai ga matakin da ba a yi zato ba. Saboda haka yana da kyau a yi lissafi da hasashe na abubuwa da dama na tsawon lokaci wanda ƙasar za ta amfana tsawon lokaci. Kuma wani yana daga cikin babban tsari da ya kamata duk 'yan ƙasa su sanya a ransu. Wannan aƙida da al'ada wadda muka sanya a ranmu na sadaukar da rayuwarmu da kawunanmu da dukiyoyinmu ga ƙasa baki ɗaya dole sai ta kasance ƙarfin ƙafa a gare mu akan kuma matakin da muke a kai na yanzu. Na ganin rayuwar ƙasarmu ta mutane masu tasowa ta inganta, kuma mu kasance bakin fama a kowane lokaci. Idan ta kama mu sadaukar da abin da muka mallaka ko dukiyar da muke da ita ko wasu abubuwa namu wanda muke so, ko kuma mu sadaukar da rayuwar mu kacokam akan wannan ƙasar tamu, ba asara ce ba. Kuma yana da kyau mu zamanto masu yin wannan abu a aikace ba wai iya a baki ba. Domin yin aiki a baki wani abu ne wanda ba shi da ma'ana sosai, amma yin shi a aikace shine abu wanda ya fi dacewa. Wannan shine babban abu mafi muhimmanci da ya kamata mu sanya a kanmu da kawunanmu domin gina ƙasarmu da kuma confederation namu na ƙasashen AES baki ɗaya. Akwai wani babban abu wanda muka fuskanta a wannan yanayi, wanda mun yi awo mun yi nazari a kan shi. Dole ne a yi sadaukarwa kafin wasu su ci nasara. A kowane lokaci yana da kyau mu kasance masu wannan tunani. Wasu abubuwa da dama da muka rasa ba asara ba ce muka yi, kuma muna da kyautata zato a kan masu tasowa ko kuma wanda za su zo su mulki ƙasar nan gaba za su mulke ta cikin 'yanci da kwanciyar hankali da salama. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya sanya muke kyautata zato kuma muke ta taka tsantsan akan abubuwan da muke gabatarwa domin goben ƙasarmu. Kuma wannan shine babban abin da muka mayar da hankali a kowane lokaci. Saboda haka muke godiya da alfahari da wanda suka kasance tare da mu a kowane irin yanayi, imma lokacin daɗi imma akasin haka. Kuma muna fatan Allah ya sanya wannan abu da muke yi ya zamo alkhairi da mu da ku da al'ummar ƙasar mu gabaki ɗaya. Muna ƙara kira da godiya da jinjina akan wanda suka bayar da goyon baya 100% a kai. Kuma a halin yanzu muna aiki a kan cewa a wato domin ƙoƙarin ganin mun gina ƙasarmu a kan yanayi na turba wadda ta fi dacewa, wato a cikin gida da kuma wajen ƙasa. Baya da haka muna kyautata zaton wannan matakai da muke ɗauka su ne matakan da suka fi dacewa, imma a cikin gida imma a wajen ƙasa. Yarda da amincewa da aka yi ma tafiyar da muke yi ne ya sanya 'yan ƙasa baki ɗaya suka amince.
Suka bayar da haɗin kai 100% domin a ga an sharta, wato an yanka shati na lokaci da wa'adi na majalisar ceton ƙasa da za ta yi tana ginin ƙasa, kafin daga bisani a waiwayo a ga abin da ya fi dacewa a yi da ƙasa. Wannan al'amari wanda aka yi a watannin da suka gabata a nan babban birnin Yamai, wanda al'ummar ƙasa baki ɗaya suka halatta. Idan aka ce al'ummar ƙasa, ana nufin wakilai na kowane ɓangare sun zo kuma an dama da su, kowanne ya ba da ra'ayin shi, daga bisani kuma aka yanke magana ɗaya akan manufa da kuma lokaci wanda ya kamata gwamnati ta ɗauka tana tafiyar da mulki, kafin daga bisani kuma a waiwaya a ga me ya fi dacewa a yi. Wannan yana daga cikin muhimman abu da kuma manuniya da yanda 'yan ƙasa suka amince suka yarda da wannan gwamnati. Baya da haka kuma gwamnatin ta ɗauki alƙawalin cewa ba za ta taɓa ba 'yan ƙasa kunya ba akan wannan amana da yarda da suka ɗauka suka damƙa a hannunta. Saboda haka muke ta aiki ka'in da na'in da mu da ma'aikatu ga baki ɗaya da ma al'ummar ƙasa domin goben ƙasar mu da yau ƙin ƙasar ma ga baki ɗaya. Wannan shine muhimman abin da ya kamata 'yan ƙasa kowane lokaci su ringa hankalta da shi kuma su yarda da mu, su ɗora yardar su 100% akan mu, kuma muna tabbatar musu akan cewa babu nadama ko da na sani akan amincewa da yarda da za su yi mana. Baya da haka kuma a kowane mataki da muke ɗauka a tsakanin gwamnati da masu mukamai a cikin ƙasar, matsayi da mataki wanda muke kyautata zato shine ya fi dacewa da tsari na tafiyar da mulki da kuma gina ƙasa akan matsayi da tafarki wanda ya fi dacewa da ita, da kuma rusa duk wasu badakala wadda aka yi tsawon lokaci a cikin ƙasar. Kuma wannan shine abubuwa da dama wanda muke ta yi a fili a da bayyane. Ina amfani da wannan damar domin in jinjina ga jarumai masu sadaukarwa na musamman wanda suka kasance ba tare da gajiyawa ba ko kuma sarewar gwiwa ba tsakaninsu da tafiyar da wannan al'amari tsawon shekara 2 da suka yi da mu da al'ummar ƙasa baki ɗaya. Sun kasance a kowane lokaci suna bayar da gudunmawarsu ta kowane ɓangare, in ma shawara, in ma sadaukarwa ta wasu abubuwa. Baya da haka kuma wannan tafiya da muke cikin gargada da kuma wahalhalu daban-daban da fuskantar ƙalubale wanda ba su da adadi, kuma ba tare da gajiyawa ba ko kuma sarewar kuya ba tsakaninmu da al'ummar ƙasa baki ɗaya. Ba mu da wani zaɓi ne ko kuma wata shawara wadda muka ga tafi dacewa wadda tafi wannan, kuma wannan abu shine kaɗai mafita wadda zai sanya mu canza yanayi da tarihi na yanda ake ta tafiyar da ƙasar. Wato wanda suka rayu jiya sun zo suna gudanar da rayuwarsu, wato wanda suka rayu jiya da wanda za su rayu gobe ya kasance rayuwa akwai bambanci. Mun yarda mun aminta kan cewa hakan shi kaɗai ne mafita idan wanda suka rayu jiya sun rayu a matsayi marasa kyau wanda ba za a so a bayyana shi a matsayin tarihi ba mai kyau. To muna fata wanda za su rayu a ƙasar za su rayu ta ne, wato za su rayu a saman doron ƙasa cikin farin ciki da kwanciyar hankali da kuma isasshen tarihi wanda za a iya bayyana shi a ko'ina, akasin wanda sun rayu a baya. Wannan shine abin da ya sanya muka yi ta ɗaukan matakai ba ƙauƙautawa, amma na yin wasu sadaukarwa na musamman wanda suka ba ma duniya mamaki, wanda kuma matakai ne suke wanda muke ɗaukar su a kan ƙasa da kuma al'ummar ƙasa, musamman ma masu tasowa. Imma daga warware wasu yarjejeniyoyi da ƙasar Nijar ta rantaba hannu, wato magabatan ƙasar da suka gabata suka sanya hannu a kai, da kuma korar wasu sojoji na ƙasar Faransa. Haka zalika da daƙile duk wata yarjejeniya wadda take a ƙarƙashin yarda da doka wadda ake kwashe dukiya da arziki na ƙasa zuwa ƙasashensu. Kuma wannan mun yi shi ne bisa zuciya ɗaya da niyyar mu ga al'ummar ƙasar Nijar ta amfano da arzikin da Allah ya shimfiɗa a ƙarƙashin ƙasa da kuma tono su ta hanyar da ya dace, ba don komai ba domin amfanuwar ƙasa da al'ummar ƙasa. Kuma wannan shine kaɗai hanyar da ya dace, babu wani abu wanda ya kamata a yi akasin haka ko saɓanin wannan. Daga bisani kuma muka yi ta mai dokokin wannan da wasu ƙa'idoji da yarjejeniyoyi wanda suka dace da 'yanci da yanayi na ƙasar jamhuriyar Nijar. Imma da ƙulla alaƙa da wasu ƙasashe wanda suka yarda su yi alaƙa da mu ba tare da ƙasƙantar da kai ko kuma cin zarafi ba, da sayan kayayyakinmu bisa yarjejeniya wadda ta dacewa da wanda ƙasashen duniya suke yi. Akasin wanda shugabannin da suka gabata suka yi ta kullawa tsakaninsu da wasu shugabanni na wasu ƙasashen, ba don komai ba domin su ga sun mora sun kuma amfani abin iya su su kaɗai da ɗiyansu.
Wannan shine babban abin da ya sanya yawancin abubuwan da gwamnatin take tafiyarwa take yin shi a fayyace, a buɗe, domin kowa ya zo ya karanta ya kuma fahimci menene aka dosa da gane abin da duk ake nufi da ma'ana da yarjejeniyoyin da ƙasar ta ƙulla da wasu ƙasashe a kowane lokaci. Muna yawan faɗi, muna maimaitawa a kan ƙalubalen da yake gabanmu da kuma wanda yake fuskanto mu, kuma mu ma muke fuskantar shi. Kuma muna yin yaƙi ne ba don komai ba, domin muna da kyautata zato ga Allah, wannan ƙalubalen da yake gabanmu babu komai a ƙarshen shi face nasara idan Allah ya so ya yarda. Kuma muna ƙara ƙarfafa ma 'yan ƙasa gwiwa su ma su ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa ta hanyoyin da ya dace, imma ta hanyoyin da ya kamata na bayar da goyon baya a gare mu da wasu abubuwa wanda suka dace ga ɗan ƙasa ya yi ma ƙasar shi da kuma shugabannin shi. Baya da haka, yana da kyau 'yan ƙasa su toshe kunne su kuma rufe idonsu akan duk wasu abubuwa da wasu kafofin yaɗa labarai masu yaɗa farfaganda za su ringa bayyanawa, imma daga aiki marasa kyau da kuma suka da tsokalar gwamnatin da take mulki a cikin ƙasa. Su kuma rufe idonsu akan duk wasu masu yaɗa wasu abubuwa. Wannan yana daga cikin babbar gudunmawa da goyon baya da 'yan ƙasa za su iya bayarwa a wannan lokaci. Baya da haka kuma, shugaban ya ƙara isar da godiya da jinjina ga wanda suka sadaukar da duk wasu abubuwa da suka mallaka da kuma tabbatar da cewa sun ba da gudunmawarsu a cibiyar, wato a asusun lamani na ƙasa wanda ake zuba abubuwan da mutum ya ga ya fi ƙarfi domin a gina ƙasa da kuma saya ma jami'an tsaro kayayyakin aiki domin tabbatar da tsaro mai inganci da kuma samar da zaman lafiya a faɗin ƙasarmu da ƙasashen AES gabaki ɗaya. Ya ce babu wani abu wanda za a iya saka ma wannan mutanen face Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, duba da yadda suka sadaukar da abubuwansu wanda suka mallaka domin a su ga sun gina ƙasa da kuma tafiyar da al'amari wanda ya fi dacewa. Haka zalika, shugaban ya ƙara jawabi na musamman akan yanda jami'an tsaro na ƙasa suke bayar da rayuwarsu da duk wasu abubuwa da suke akwai domin kare martabar ƙasa da kuma iyakokin ƙasa da ma cikin ƙasar a kowane yanayi. Ba dare ba rana ba safiya babu maraice, kowane lokaci jami'an a shirye suke su ba da duk wani abu wanda suke da shi, in ma ƙarfi, in ma wani abu wanda ya fi wannan. Da kuma wanda suka yarda suka amince su sadaukar da rayuwarsu domin ƙasa ta kasance cikin aminci da lumana. Shugaban ya yi karin magana na musamman, wato Labu Sanino, zancen ƙasa ne, halalai no, kamar yadda aka saba, domin ƙara haɗin kai da zumunci ga al'ummar ƙasa a kowane yanayi. Baya da haka, shugaban ya taɓo ɓangare na aiki ga 'yan ƙasa. Yana da kyau duk 'yan ƙasa mu tashi, mu rage son jiki, mu kuma sa ajiye duk wasu abubuwa da rashin son aiki, wato da buƙatar hutu da muke akwai, mu tashi mu yaƙi da yunwa. Wannan abu da muke babban abu mai mahimmanci, da farko mu ne ya kamata mu fara wadatar da kanmu da abin da za mu ci mu sha a cikin ƙasarmu. Babu wani wanda zai iya ciyar da kai ko ya shayar da kai ta waje. Kai ne za ka tashi ka yi aiki domin ka ga ka ci. Kuma wannan yana daga cikin dalilan da ya sanya muke ware kuɗaɗe ko kuma wasu wurare muke gyarawa domin mu ga mun samar da wurare wanda 'yan ƙasa za su dogara da su domin noma. Wanda nan da wani ƙaramin lokaci ƙasa za ta dogara kacokam da amfanin da ake nomawa a wannan wuraren. Domin a yanayin program ko kuma yanayin jadawalin da gwamnatin ta yi, nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan gwamnatin za ta daina shigo da abinci ta kowace ƙasa, za ta dogara ne kawai da abincin da ake nomawa idan har 'yan ƙasa sun mayar da hankali, sun bi umarni da shawarorin da shugabanni suka bayar da kuma abubuwan da aka shimfiɗa domin samar da abinci a kowane sansani na faɗin jihohi guda takwas da muke akwai a cikin ƙasarmu. Domin 'yan ƙasarmu matasa ne yawancinsu, kuma muna da ƙarfi da hankali da ilimin da za mu iya noma abincin da za mu iya ci a cikin ƙasarmu ba tare da mun dogara da kowa ba. Kuma cikin ikon Allah, ƙasarmu ƙasa ce mai ɗaukar shuka da kowane irin amfani a kuma kowane yanayi. Babu wani uzuri ko kuma wani abu wanda 'yan ƙasa za su kawo akan cewa shine dalilin da ya sanya aka kasa noma. Face dai kawai su ce suna buƙatar a gyara wuraren da za a ringa noma. Kuma a halin yanzu ma'aikata da kuma Gwamnati suna aiki kafaɗa da kafaɗa domin su ga sun magance duk matsantsalo na ƙaramcin filaye da kuma kwarrai ko kuma wasu gandarai da ake akwai a cikin ƙasar. Kuma nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan duk wasu gandare wanda gwamnatin ta ɗauki lissafin su za a kai ƙarshen gyaran su, daga bisani kuma za a wadatar da duk wuraren da kayayyakin da ya kamata domin a ringa samar da yanayin abincin da za a iya samarwa a kowane wuri, in ma shinkafa, in ma wasu abincin makamantan wannan. Ba shakka idan muka yi amfani da wannan hanyoyin, za mu waye gari babu wani ɗan adam ko wani mutum wanda zai zo in ma daga cikin ƙasa ko wajenta wanda zai zo ya ɗaga mana ɗan yatsa a kan komai ma, domin duk wanda ya wadaci kanshi da abinci to fa ya ɗauki babbar hanya na samun cikakken 'yanci. Duk mataki da matsayin da ka kai, idan ya kasance sai ka roƙi wani ya baka dama ka shigo da abin da zaka ci daga wata ƙasa zuwa ƙasarka, to wannan matsayi da mataki ne wanda baka fice a nuna ma ɗan yatsa ba. Ko kuma duk matakin da ka kai, wannan mataki ne wanda bai kai matakin da ake buƙata ka kai ba. A ƙarshe-ƙarshen jawabin shugaban ya yi kira ga al'ummar Nijar baki ɗaya duk inda suke a faɗin duniya, wanda suke ciki da wajen ƙasa, akan su ci gaba da roƙon Allah ya saukar mana da damana mai albarka, musamman ma a wannan lokaci da yanayi na damana da muke ciki. Akan Allah ya sauko mana damana mai albarka da ruwa daidai ƙarfinmu wanda za mu yi amfani da cututtuka da wasu annoba daban-daban wanda suke zauwa sanadiyar damana. Allah ya kare kuma Allah ya sauƙaƙa mana duk wasu masifu da suke zauwa lokacin damana. Allah ya sanya a samu amfani da dama mai albarka a cikin faɗin ƙasa da kuma taimako ga duk wani ɗan ƙasa a duk inda yake. Da kuma yin addu'a ga zaman lafiya domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasarmu da ƙasashenmu na AES baki ɗaya. Domin duk abubuwan da ake yi yana da alaƙa da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Idan ya kasance an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, to babu wata matsala.
To ma sauraron mu, duka-duka a nan ne muka muku 'yan takaitacciyar fasara akan irin jawabin da shugaban ƙasar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi a daidai lokacin da yake cika shekara 2 daidai akan karagar mulkin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da kuma abubuwan da suka cimma da kuma irin abubuwan da suka sanyo a gaba. Ma sauraro dai muna so mu ji irin naku ra'ayoyin akan kalaman shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, kan irin waɗannan jawabai da ya yi wa 'yan ƙasa. A sauraro dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen na comment domin mu ji daga gare ku akan irin shin kuna farin ciki da Abdurrahman Tchiani a matsayin shugaban ƙasar Nijar, ko kuma a'a ba kwa goyon baya, kun fi sha'awar ganin an dawo da hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum kan karagar mulki, ko kuma a'a kuna goyon bayan CNSP su gaba da mulkan Nijar, ko kuma a'a kuna goyon bayan a dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ci gaba da yin dangwale. Dai zare mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku. Muna so dai da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma na ƙarƙashin wannan rahoto, kamar yadda wannan tasha taku mai farin jini wato Gido 24 TV ta dai samu nasarar kawo muku wannan fasarar jawabi a daidai wannan lokaci.